Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wani sabon shirin bayar da tallafin ₦50,000 daga Federal Government. Wannan wani sabon shiri ne da Federal Government ta shirya domin tallafa ƙananan 'yan kasuwa da ba su tallafin ₦50,000 domin su ci gaba da inganta kasuwancinsu. Masu buƙatar cike wannan tallafin, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description da kuma comment na wannan bidiyo. Saboda haka sai a danna link ɗin, da zarar an danna za ku ga ya kawo ku wannan shafi da kuke gani. To a cikin nan za ku ga ƙarin bayani game da shi kansa wannan shirin, wato sunan shirin Conditional Grant Scheme, wato CGS, wanda an ƙirƙire shi ne domin tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da ba su jari na kimanin ₦50,000 domin su inganta kasuwancinsu. Don haka kamar yadda na faɗa, wanda yake buƙatar cikewa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description. Da kun shigo zai kawo ku cikin shafin da kuke ga, sai ku duba nan ƙasa inda aka rubuta "Apply now", ga shi nan koren nan, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna za ku ga kai tsaye ya kawo ku nan. Wannan shi ne cikin shafin, sannan ga tsare-tsarensa nan, ga ƙarin bayani nan akan shi kansa wato shirin, da kuma su waye suka cancanci su samu wannan, da kuma me da me za a bayar a cikin wannan shirin, wanda shi ne ₦50,000 ce za a ba wa wanda ya cike domin inganta kasuwancinsa. Masu ƙananan kasuwanci da kuma masu manyan business duka za su iya nema. Da haka bayan ya kawo ka nan, sai ka yi ƙasa inda aka rubuta "Register interest" ɗin nan, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to daga nan zai kawo ka nan. Nan shi ne yadda za ka yi register. Na farko za ka sanya full name ɗinka, na biyu za ka sa email address ɗinka, na uku za ka sanya phone number ka, sannan nan sai ka sa wato business name ɗinka, sunan business ɗinka kenan. Sai kuma nan za ka sa CAC. Kun ga kenan sai waɗanda suke da CAC. Amma idan baka da CAC, a gaskiya sun sa da CAC. So amma wanda ba su da CAC in suna da SMEDAN za su iya sawa, domin ba a san inda rabo yake ba. Kada dai a ce abin ya fito baka cike ba, to da haka sai ka sa SMEDAN kenan. Amma ƙa'ida CAC ne. Sai kuma ma'aikatar ɓangaren business ɗin naka, ɓangaren abin da yake, sannan sai kuma shekarar da ka fara business ɗin. Daga nan kawai sai ka danna register. Da zarar ka yi register za ka ga sun nuna ma congratulation cewa ka yi register. To daga baya, ba wai yanzu ba, idan shirin ya kankama za su tuntuɓe ka ta email tare da sauran ƙarin bayani da kuma abubuwan da za ka shigar da details ɗinka. Kamar dai idan aka yi approve ɗinka, za a baka dama ka sanya sauran bayananka domin a turo maka kuɗin. Wannan wani sabon shiri ne dai kamar yadda aka sani, bai wai jima da fitowa ba. Da haka a yi ƙoƙari a cike kafin ya zo ya. Sannan waɗanda suke da CAC su cike da CAC ɗinsu wajen business su sa business ɗinsu. Amma idan baka da CAC ɗin, za ka iya wato amfani da SMEDAN kamar yadda shi kansa shirin domin a tallafa ƙananan 'yan kasuwa ne. Kuma ƙananan 'yan kasuwa ba kowa ne yake da CAC ba. Da haka da baka da CAC ka ce baka cikewa, ka cike, in dai da rabo za ka an samu. Allah ya ba mu sa'a. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description da kuma comment na farko. Na gode.